Daga an yafe mun kuma sai a dawo akwati 10?
Kai ka fiye runtu.
Ba wani runtu. Ya kamata ki tashi ki tafi, lokacin ki yayi. Kai ki je ki rasa lecture.
Kora ta ake yi?
Ba wani kora ki da nake yi. Ya kamata da yake tafi saboda na tabbatar da idan kika rasa lecture cewa za ki yi laifi na ne. To kafin ki dora min laifin wanda ke tafi.
Kuma haka ne. Ta.
Kina ji ba? Zancen tura iyayen nan nawa da gaske ne fa. Da Allah idan kika koma gida ki sanar da su.
Baba Sadiq, sai ka roƙe ni abinda nake fajira kenan a kullum. Zan gaya musu.
Da shikenan mu je raka ki.
Ya aka yi?
Cike nake da zumuɗi yau wallahi.
Ai na gani a fuskarki, menene ya faru?
Sadiq ne ba? Ya ce in faɗa muku zai turo magabatansa, saboda haka an jima kaɗan ki je ki samu baba ki gaya mai. Zai turo magabata.
Eh lalle kya yi zumuɗi, amma fa na taya ki murna. Kina son Sadiq ɗin nan da yawa fa.
Mama, shi ma fa haka yake sona. Idan bai ji murya na ba har iya bacci ma baya yi.
Da'ira, da'ira. Kai, Allah ya sauwaƙe.
Yaya mura wai ki je in ji baba.
Ji baba? Me faru?
Wallahi ni ma ban sani ba, aka yi ci wai ki.
Ya sani ne maki yake yi. Ki je mana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Aba gani.
Kin dawo?
Eh.
Ɗazu da zaki fita zuwa makaranta. Kun gaisa da Alhaji Ashiru?
Eh, na gaishe shi.
Eh?
Na gaishe shi.
To madalla. Wannan mutumin yana da matuƙar muhimmanci a wajena. Ya nemi haɗa zuri'a da ni. Ma'ana yana son aurenki. Na kuma bashi. Ko da wani lokaci daga yanzu zai iya kawo sadakinki. Da zaran ya kawo kuma zan ɗaura muku aure. Wannan mutumin arziki ne, mutumin kirki ƙwarai da gaske. Kuma na san zai kiyaye mutuncinki fiye da yadda baki tsammani, musamman ma da yake ke ‘yata ce. Saboda haka na ba shi ke. Duk lokacin da ya kawo sadaki zan ɗora muku aure. Kin gane ai?
Na gane.
Eh?
Na gane.
To, tashi ki tafi.
Na shiga uku.
Menene?
Na shiga uku, mama.
Menene? Tashi, tashi, tashi. Menene? Me ya faru? Eh? Eh?
Rayuwa ta Abba yake sai ya karɓa daga gare ni.
Me ya faru? Gaya mun menene? Menene?
Ya ba da ni ga wani.
Wane ne wani? Wane ne?
Ya ba da ni ga Alhaji Ashiru. Idan ba Sadiq aka bani ba wallahi zan iya mutuwa.
Yi haƙuri. Daina faɗa irin wannan maganganun.
Ma, ki kaɗai ne za ki taimake ni, don Allah ki taimake ni.
Kin riga kin san halin mahaifinki. Babu wanda zai iya taimakon ki in ba Allah ba. Kin san shi idan ya kafe a magana ɗaya ba wanda ya isa ya iya tankwasa shi. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki haƙuri. Tashi, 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 tashi. Na gaya miki ki haƙuri. Wannan kukan ba abin da zai miki magani. Eh? Wannan kukan shi zai mana magani? Eh?
Ma, Sadiq ya ƙwallafa ransa a kaina. Haka ni ma na ƙwallafa raina a kan san ba ka kuma mutuwa zan yi.
Ba maganar mutuwa, ki daina maganar mutuwa. Ki kwantar da hankalinki ki yi haƙuri. Yanzu zan je in samu mahaifinki, lallaɓa shi. Zan je yanzu nan same shi gaggaya mai magana. Wataƙila za su shiga ransa. Kin ji ko? To ki daina kuka, ni kukan ne ba na so. Ko so kike nema in yi kukan ne?
Ba zan yi
Eh?
Ma zan yi shiru.
To ki shiru, bari in je in dawo. Bari in je in lallaɓa shi. Shiru.
Alaikum salam.
Sana Alhaji.
Yawwa.
Alhaji.
Na'am.
Akwai magana da nake so mu yi da kai.
To, ina sauraron ki.
Na san matsayin Alhaji Ashiru a wajenka. Na san yana ɗaya daga cikin yaranka bakwai wanda kai wa hanya arziki. Kuma shi kaɗai ne ya ɗora ka lokacin da ka kare. Kuma shi kaɗai ne idan ka ba wa umarni baya tsallakewa. Na san ya fi ƙarfin komai a wajenka. Amma Alhaji, ina roƙonka da ka taimaka ka ceci rayuwar 'yarka. Kar ka sa 'yarka a cikin ƙuncin rayuwa saboda shi. Saboda Amra akwai wanda take so. Ɗazu da ka tura Amir ya kira ta, take gaya min cewa yaron da yake son ta yana so a bashi umarni ya turo iyayensa. Kaga ba don wannan magana ba ma, da maganarsa yanzu zan kawo maka. Na san kana so ka ba Alhaji Ashir auren Amra saboda irin taimakon da ya ma. Amma ka sani fa Alhaji, kafin ya taimake ka, kai fa ka fara taimakonsa. Don Allah Alhaji, ka taimaki yarinyar nan inda hali.
Kin tafka babban kuskure, Zulaiha. Ƙwarai kuwa, kin yi kuskure babba. Kar ki yi zaton cewa saboda Alhaji Ashiru ya taimaka min a lokacin da nake da buƙatar taimako, shi ya sanya na bashi ko kuma na yadda ya auri Amra. Ba haka ba ne. Alhaji Ashiru ɗan halal ne. Halaccinsa na duba na gani, kuma na san cewa zai riƙe ta da mutunci, kuma na san cewa zai kiyaye haƙoƙinta iya iyawarsa. Ba ni da haufi akan wannan. Wannan shi ne yake taimakawa aure ya danƙo, ba soyayya mai gushewa ba. Wannan maganar an gama ta, kuma kar ki ƙara zuwan da wannan maganar.
Ba zan zo ma da shi ba, amma ka sani Amra ba za ta ci jarrabawa ba.
Sai me? Idan ba ta ci jarrabawa ba, akwai dama shekara mai zuwa sai ta sake zaunawa ta rubuta jarrabawa. Amma jarrabawar zaɓar miji idan aka faɗi matsalata ta fi ta faɗuwar jarrabawa. Ina so ki gane haka.
Ikon Allah. Abubakar. Yanzu tunanin nan ne zai zauna ya fi maka amfani yanzu? Ka zauna kai ta faman tunani, kai ta faman tunani, ka je ka jawo kanka wani ciwo? Ka jawo min nima? Yarinya ce an riga an bada ita. Ka cire ta a cikin ranka ka nemi wata yarinya, ga su nan da yawa 'yan mata bula adadin a gari. Ba sai ita ba. Ka ji in gaya maka, an riga an bada ita. Ba yadda za ka yi. Inda a ce kana son ta ƙi rabuwa da kai, sai ka je gurin iyayenta. Shi yasa ake so a fara zuwa gurin iyaye tukunna in ana neman yarinya. Ba wai kai tsaye hakan nan ba.
Umma, na riga na sakankance akan yarinyar nan. Sannan kuma lokaci ɗaya a zo a raba ni da ita. Ta yaya ba zan kasance cikin damuwa ba?
To shikenan sai kai ta zama da shi a cikin ranka har sai ya ja maka wani ciwon? Dan Allah dan Annabi ka daina wannan tunani, ka je ka nemi aikin ka, ka kama aikin motar ka, ka je ka yi wanke goge gogenka da kake yi da sauransu. Ka rufa kanka asiri, kar ka ja min wata fitina.
Kuma ta yaya za in manta wannan abun? Ta yaya za wannan abun ya wuce a gurina?
To shikenan sai kai ta zama haka? Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a, Allah ya shirya.
Ya mutanen gida?
Lafiya.
Sajiya suna da lafiya?
Lafiya.
Na san sako na zai same ki cikin bazata ko? To ni kaina wallahi san ki ne ya shiga cikin zuciyata cikin bazata. Haɗa da kuma kwaɗayin haɗa zuri'a da Alhaji. Kin san tsakanin da mahaifinki akwai aminci da ƙaunar juna sosai. Wannan shine dalilin da yasa nake so in tabbatar miki da cewa idan na aure ki zan miki gatan da bana jin akwai wani namiji da ya taɓa yi wa matarsa a duniya. Kin ji?
Na riga na ɗauke ka a matsayin babana ne. Ba zan iya canzawa ba. A haka zan ci gaba da ɗaukan ka.
Haka ne. Amma na san a hankali za ki iya ɗauke ni daga wannan matsayin ki mai da ni matsayin miji.
Na riga na ɗauki wani a matsayin mijina. Ba zan iya canzawa ba.
Amra, ya kike irin wannan magana kamar ba kya son magana auren nan? Idan kina da wanda ke so ki gaya min mana, wane ne shi?
Ba ni da damar faɗar ra'ayina. Ko ba ka so in samu wannan 'yancin ne?
Ah, yo, kai in ta wannan kake yi, ai sha'anin mutane fa sai fa a hankali. Abu ya lalace, mutane ba su da gaskiya. In ka dakata mutane, to ma ba za ka yi komai ba. Oh? To ba shi nake faɗa maka ba. Eh, ba komai, zan kira ka. Za mu ci gaba da magana. To shi kenan, to ya yi daidai. Na gode, na gode. Alhaji Ashiru?
Na'am.
Yaya ba da wani abu ko?
Alhaji akwai matsala.
Matsala?
Na'am.
Me yake faruwa kuma?
Yarinyar nan na lura cewa akwai wanda take so. Ina ganin ya kamata a bar ta aure wanda take so.
Wannan shine kake kira matsala?
Ƙwarai kuwa.
Alhaji Ashiru, kar ka sake ka ce wannan wai shi ya zama matsala. A batta ta auri wanda take so.
Alhaji da an haƙura an batta tun daga ra'ayinta.
A nan gida? A'a. Ai ba a yin haka da ni. Ina zuwa. Dakta.
Alai.
Amara! Amara! Amara kai! Zo, zo, zo nan, zo nan. Kai. Kai.
Ai take-taken da ake kulɓa ba a wa maciji. Ni zo nan. Ke? Ke? Kin san matsayin wannan a wajena? Wannan magana ita ce za ta zama abin wasa tsakaninmu? Ke? Wai yaushe ma ne aka nasa kwan naki ke? Yaushe ne aka kyankyashe ki? Yaushe ne aka rene ki? Har kika girma kika zama mutum? Yau ni in ce ki ce, ke wace ce?
Alhaji, da Allah ka yi haƙuri ka fahimci yanayin.
Kai, ƙarya ne. Kana dai kare ta ne kawai. Duk kutun gwilar da ake haɗawa, kai ni na ma sani, ke ita da uwar tata ma gaba ɗaya akwai abin da suke shiryawa akan wannan maganar.
Haba Alhaji, wa isa ya fito na fito da kai?
Eh, yanzu ne za ki gaya min wannan. To abin da nake so in faɗa maki, kamar yadda fa nake faɗa mata ne fa, ku kiyaye ni. Yana an yi ta kenan an gama. An yi ta kenan an gama. Kuma ba zan canza ba. Wannan shine magana. Kai ka furta da bakinka kana santa. Saboda haka ba za ka taɓa janyewa ba.
Ba ita ba ce ta ci ba ta sona. Ni ne na karance ta na fuskanci haka. Da ka yi haƙuri Alhaji.
Wallahi idan har ka ce ka janye daga wannan maganar, zan iya tsine maki albarka. Wannan shine sakamako na farko, kuma zan kore ki daga gidana. Za ki bar gidan nan. Zan haɗa har da ke. Duk abin da ake ba da ke ake me ya sani ba ciki.
Alhaji ka yi haƙuri, abin ba zai kai ga haka.
Ni yanda na ɗauke shi ya wuce haka ma, Alhaji Ashiru. Ke, tashi ki bani wuri. Magana kenan, bi ta ke ma. Wuce ki tafi.
Allah ya zuciya ka Alhaji, ya haƙuri, ya haƙuri.
Haba. Akan me?
Na san ba a san ranki bikin ke kasance haka ba. Salin alin babu wani shagali ki tare a gidan miji. Sannan kuma mijin ma ba wanda kike so ba. Daren yau na san zai kasance daren bakin ciki a gare ki, zai kasance daren kuka. Amma ina so ki san wani abu. Mahaifinki mutum ne wadda buƙatarsa tana danne ta kowa. Ni kuma na aure ki ne ba wai saboda in ganki kina kuka ba. A'a, na aure ki ne saboda ina so in ga kin zauna cikin farin ciki. Da fatan kin fahimta. Ina so ki gaya min, shin a duniyar nan menene abin da zai sa ki farin ciki yanzu?
Direba.
Wannan ɗin ma. Shi ma wannan sabon ɗinki ne suke yi.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum a'a.
Umma.
Abubakar.
A'a.
Sannu sannu.
Umma, kin san me?
A'a.
Na samu wani aiki.
Wani aiki kuma?
Umma.
To wani irin aiki ne wannan?
Tuƙi ne.
Tuƙi a ina?
A gidan wani attajiri mai kuɗi.
Kai.
Wallahi Umma.
To yanzu shi tuƙin har ya fi wankin motar da kake yi?
Umma, ya fi, saboda 20,000 za a ringa biya na a wata.
20,000?
Wallahi Umma.
A'a, lalle ya fi gaskiya. Ina za a haɗa? Wallahi ya fito, Allah ya taya ka riƙo.
Wallahi Allah. Amu amu. Umma, kuma kin san me? Zan koma can gidan da zama saboda akwai wani gida a bayan gidan attajirin zan ringa zama, ya zamto koyaushe ake buƙata ta ina nan.
To gurin da nisa ne da nan?
Eh, akwai nisa sosai wallahi Umma.
Shikenan, sai mu yi maka addu'a Allah ya taya ka riko. Kuma a riƙe amana, ka san gidan masu kuɗin nan yadda suke.
Gaskiya ne.
Ka bi a hankali.
To umma.
Ka san sha'anin yau.
Gaskiya ne umma.
A riƙe gaskiya.
Insha Allah umma.
A riƙe gaskiya, a riƙe amana.
To umma.
Ka ji ko?
To umma.
Allah shi albarka.
Amin.
Allah ya taya ka riko.
Amin.
Madalla.
Alhaji, ya na ganka a zaune? 11 na dare ta yi.
Me za a yi?
Ya kake ce me nake so a yi bayan kai mai amarya?
Yanzu ki haso ki yanzu wajen ta?
Aha. To in ban so ka tashi ka je gurin ta ba, me za a yi yanzu?
Ki kwanta da hankalinki. Yarinyar nan ba ta so na akai auren nan. Ba irin amarya da kike tunani ba ce.
To dama ya za a yi ta so mutumin da ya haifi kamar ta? Sai dai in ba yadda za ta yi, dole zuwa wani lokaci kawai ta haƙura.
Za mana sana'a.
Me yasa? Me matsalar sa?
Jira. A ce ka je ka aje mutum, kai ta jiransa sai ya gama duk abin da ke yi sannan ya fito ku tafi.
To za ka yi? Ba ka zaɓo kanka.
La canza mu.
Driver.
Na? Gani?
Ga kan maka mene, ka je ka ɗauki mota ka kai ni makaranta kan makara. Kai, buɗe mai gate.
Wallahi da kika ce direban nan sai da wata dariya ta so ta ƙwace mun.
Da haddan daka matsawa sai na tuna idan na ma wallahi dole dariya za ta ƙwace min kai na yi shiru.
Ai da kin faɗa.
A?
Ce su mata ta ba iya samun wuri ba. Yawwa. Hajiyancin zai dakata daga nan. Ki dawo gaba mu zama mata da miji.
Kai, to ya na iya. Bari in dawo gaba amma na fi jin daɗin wannan mulkin fa.
Okay. Yau dai. Yawwa, na ce Alhaji a gidan uwar gida yake ko? Yawwa, wallahi har na matsa dare yayi. Allah. Ambalam. Ji. Zan Zan je gida in gaida Umma. Idan ce gama sai ya kira ni.
Okay, driver.
Ah, direba. Fata ta ke da.
Lallai.
Wow.
Sadiq, ina ka samo mota?
Na'am? Ai, ita mata Alhaji ce ta gidan ce.
Ai ko na ga alama.
Na gaya miki mutumin nan mai kuɗi ne sosai.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Na ga alama ka.
Ah, na ga kina leƙe, wani abu za su yi miki ne?
Taɓinja. Wallahi tun da ka tafi ayan gaya maka nake fama wahala da neman ɗan aike, kullum sai na leƙa na samo yara su zo su siyo min abin da za a siyo.
Ah, ga bari in karɓo miki. Me za a karɓo miki?
To kar a'a ba gora ba, a gora dubu yayi yawa kai kuwa, dan wajen mai kayan miyan nan namu za ka karɓo tattasai da tumatiri.
Goro? To, sana dawo.
Eh. Na ban gaya maka na nawa ba ne ai.
To, na nawa?
Ka siyo na 200.
Okay.
Eh, tattasai, tumatir, albasa duk a haɗo maka.
Ta.
Yawwa.
Samar ana kuka aka yi bikin nan. Gashi na ganki shi ko dai tsohon nan ya iya tarairaya ne.
Ke fa 'yar duniya ce, ba na son irin wannan magana.
To me mai da ke daidai?
To, duba ne na ga bayan da na iya. Shi na ɗaya ba saki na zai yi ba. Ni kuma ban isa in ja da umarnin mahaifina ba. Saboda haka idan zan zauna ne zan zauna cikin baƙin ciki har abada. Kuma zama cikin baƙin ciki har abada illa zai min. Shi yasa ni na tattara komai na barwa Allah, na rungumi ƙaddarar da ta zo min. Shi yasa kawai.
Gani wallahi hakkin burge ni.
Haba. Buɗe min baya, buɗe min bayan shi.
A'a. Ya haka? Ki dawo, ki dawo, ki dawo gaban mana.
Ba na so kayana su gane, ku bar nan tukunna.
Okay. To, sai ki dawo gaban yanzu ko?
Bara in dawo. Ka gane?
Eh.
Ba na son ƙawaye na san cewa kai kake jana. Sai mun kai ga yadda aka tsara al'amarin.
Kuma haka ya kamata ya.
Ka sa sun fara min tambayoyi?
Wai me?
Wai sun yi tsammanin za su gani cikin baƙin ciki saboda an aura min wanda ba na so, sai suka gani ina ta walwala na.
Ka ji yan sa ido.
An sa idon ma? Ce musu na yi toriya na iya, ban san wanda nake so yana tare da ni ba.
Gaskiya ne.
Yanzu za ka kai ni can gidan uwar gida, sai bayan sallar isha za ka dawo ka ɗauke ni.
Me za ki yi a can?
Zan je can mana.
Ha. Gaskiya wallahi na matso fara sha'anin mu ne.
A'a, ni ma haka ai, kada ka damu. Muna da daren yau da duk wani darerakin da ke gaba.
Wallahi ni zumuɗinki nake yi da yawa.
Ikilima, yaushe za ki je ki gaida antin naku ne?
Mama, wannan ce antina?
Aha. To ya za ku yi bayan babanku ya riga mai da ku baya?
Gaskiya ni dai ba zan sake zuwa ba.
Aha. Wa alaikum assalam.
Alaihi salam.
San da zuwa.
Ina wuni?
Na wuni, na gajiya. Lafiya lau, yanzu ke tafe?
Eh wallahi, daga makaranta ne shine nace bara mu.
Allah sarki. To zauna mana.
Ikilima?
Mm? Lafiya ƙalau.
Ya karatu?
Alhamdulillah.
Wa alaikum assalam. Abubakar.
Mai na wuni?
Na wuni, na gajiya.
Wani lafiya.
Yaya, sannu da zuwa.
Na sanin girma.
Ina wuni?
Na gajiya.
Baka gane ta ba ko? Wannan ita ce antinku, matar baban naku kenan.
Au haba.
Wallahi.
Sannu. Me sunan ma?
Amra.
Sannan Amra.
Sannu.
Mu shiga ciki ko?
Haba mama. Mama, wannan yarinya ai sari gilima ce.
To ya za a yi, an gaya mai ya ƙi ji.
Haba, wannan ai cin mutunci ne. Gaskiya daɗi ya ci mutuncin mu.
Ah, to. Gaya mai ya ƙi ji.
Haba kai kuwa.
Allah ya san da ya tsorata ki.
Yanzu idan na tsorata na yi ihu, mai gadi ya zo, me za mu ce?
Sai zo tare da miji da mata mana.
Sai ka bari lokacin ya yi ai. Yanzu mu je in zuba maka abincin.
A baki zaki bani?
In kana so a bakin sai in baka.
To yanzu dai ba shi ba. Me kika dafa?
Gajen haƙuri da miya a zarɓaɓi.
Allah. Kin ga yau ita ce rana ta farko da zan fara cin abincin matata. Allah ya sa in ci in ji daɗi.
Ka ga na yi maka kama da wacce za ta ba mijinta kunya ne, musamman ma a wannan lokacin?
Allah.
Musamman ma a wannan lokacin zan baka mamaki.
Allah.
Kamar haka a daidai nan gwan na zauna. Kawai ina zaune sai ga Alhaji ya shigo. Ya zauna a daidai inda ka zauna. Wallahi sai na ji kamar in mutu.
Allah sarki, yanzu kuma fa?
Wallahi kamar zan mutu.
Ah, ni din ma?
Amma naka ne na daɗi zai kashe ni.
A'a, cewa zaki na daɗi ne zai kashe mu.
A haka ne fa, na daɗin ne zai kashe ni.
Eh mana.
Ta. Ya ka in maka ta tsofaffi.
Allah. Ki ce izo dai kenan.
Zo. Mijina, tashi. Ka tashi, gari ya waye, ka je ka shirya ka zo ka kai ni makaranta ka in makara. 7:30. 7:30. Kai waya. 8:15 breakfast zai zama ready. Tashi ka je fa ka shirya. Oh. Waye shi za ka koya min mota ne?
Oh, ba ki iya mota ba ne?
Mai ba mana.
Ana jin tsoron karki da ki bango ko?
Ka sa a tsarin gidanmu bai isa in ɗauki mota in hau ba.
Ana jin tsoron ki da ki bango ko?
Bangon duniya ko? Yau ba labari mai daɗi ne?
Kina son baki labari ne?
Ai ka san abin da nake so kenan kullum.
Yawwa, sai kika tuno min da wani labari, wani bidiyo ne na kalla a Instagram na wani comedian, Sarki Dan Anti.
Oh.
Kisa menene?
Ina jin ka.
Kawai wani gaya ne sai ya ga wata yarinya tana tafiya akan titi, tana kuka, tana ta kuka, tana ta kuka. Sai ya tsaye da ita yake tambaya ta me yake damunta.
Eh.
Sai take cewa ai wani ne ya ƙwace mata jaka, ya ma shiga wancan gidan.
Mm.
Kawai sai ce a muje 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 in gan shi. Yana zuwa kawai sai in wasa ƙofar gida, sai wani gayi dan siriri ya fito.
Mhm. Eh.
Yana fitowa kawai sai ya ci kwalarsa, ya riƙe shi, ya ce ba ta jakarta, ba ta jakarta.
Eh.
Kina ji ko?
Ina jin ka.
Kawai sai ce wallahi ba ni na karɓi jakar ba, ba ni ba ne ba. Kawai suke sai ta ce ai ba shi ba ne ba. Tana gama cewa ba shi ba ne ba, kawai sai wani murkujejen ƙato ya fito.
To.
Yana fitowa sai ya ce ni na karɓi jakar. Sai ya kalle shi, ya kalle shi, yana kallon sa kawai sai ya ce, sai ya je kusa da shi, sai ya ce Allah ya isanta.
Mm.
Kawai sai ya juya, yana juyawa sai ya dawo gurin ta.
Eh.
Kawai sai ya ce, sai ta ce ina jakar? Ce, a kawai ki je na miki Allah ya isan ki.
Amma gaskiya, ai ko ni ne gaskiya ba zan tunkare shi ba saboda ƙato ne. Akan ne? Tabdija. Eh, ƙato fa kace.
Wallahi ƙato da wa. Wallahi tallahi ina gaya miki cewar. A'a, lafiya?
Dan Alhaji ne, ka tsaya.
Haba Amra. Haba Amra. Kai kuma baka san matar mutane ba ce wannan?
A direba ne fa, zai kai ni makaranta ne.
To koma baya. Direba ne shine ba za ta koma baya ba.
Allah baka haƙuri.
Koma baya.
Allah baka haƙuri.
Sadiq, dan Allah ka yi haƙuri. Kana ganin abin da yayi?
Ah, Ikilima. Sannu da zuwa.
Yawa. Yawa. Waye wannan?
Direba ne.
Direba kuma a falon ki? Kin ga jikin shi fa.
Kallo yake yi.
Kallo. Kallo amma shine ya shigo cikin falon ki ba muharramin ki bai shigo da wannan gajeren wando. Da Allah malam dan ka ba muri ko?
Ikilima, bai kamata ki ma mutum koran kare haka ba.
Dan me zaki keɓe da kake sai shi?
To me zami?
Ai kin san idan namiji da mace suka keɓe a wuri ɗaya, kisan na ukun su shedan ne kuma ba ku ƙarfin sa ba.
Kin muna namun zato.
A'a, ba ina nufin haka ba ne ba, kawai hadisi na kawo miki.
To ya ake ciki yanzu? Me zaki sha ko me zaki ci?
Ni yunwa nake ji.
Ni yunwa nake ji. Kamar da shi. Ha, an banka miki Jos.
Wai dama kana ciki?
Ina ciki.
Ta ina ka shiga to?
Ba ka shiga ta ba ne ba?
Kai, ba ta nan ka wuce ba wallahi.
Sai kuma kai na ce maka ina ciki, ina ciki.
Ya ina wallahi ba ta nan ka wuce ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Dota.
Dadi.
Na'am.
Daga gidan Amra nake.
To.
Dadi, gaskiya akwai alaman tambaya.
Abin tambaya kamar me kenan?
Na je gidan ne na tarar da ita da wani saurayi kuma da gajeren wando a jikinsa. Na tambaye ta, na ce mata waye, ta ce min wai direba ne.
Shi ne kika zo ki sanar da ni?
Ai ba muharramin ta ba ne ba, Dadi.
Wato kina taya mahaifiyar kishi kenan ko?
A'a.
Tashi bani. Tashi bani ki.
Kin san me? Wallahi idan na kira shi bai ɗaga ba, bana iya barci. Kuma idan na kirawo shi na ji bai ɗauka ba, sai in ji kamar yana tare da wata ne. Musamman ma idan na ji muryar mace a kusa da shi, sai in ji kamar raina zai fita. Duk ba haka ba, ba gashi yanzu dai ya zama tarihi ba. Yanzu in ko zan gan shi ya goyo mace a bayansa, ba abin da zai dame ni.
Salamu alaikum.
Okay? Ita ma dai ki ƙyale ta. Za ta daina ne, shauƙin soyayya ne ke janta.
Ke da Allah kashe wayan nan.
Bara zan kira ki anjima, kin ji? Zan kira ki. To, daga ina?
Wallahi daga Shoprite nake. Ina son za mu yi magana da ke.
Mu je ciki to. To ya aka yi, yau me muka samu?
Ina zargin matar Dadi tana soyayya da direbanta.
Ke Ikilima, kin tabbata?
Na gaya miki zargi nake, amma mu'amalar da na gani ko makaho idan ya luba ya san soyayya suke yi. Sannan kuma na gaya Dadi. Dadi ya ce kawai ina taya uwata kishi ne.
To in ban da ke, me ya kai ki na faɗa wa daɗin ku? Ai sai ki bari idan kika kama shi red handed.
To ina so ki taimaka min.
Ta yaya?
Ina son ki yi soyayya da gayan.
Me? Ai sai ki bari sai ya mun balantana ki ce mai soyayya.
Gayan ya haɗu. Ina nufin ku yi soyayya amma ba na gaske ba.
Na fahimta.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Sannun ku da zuwa.
Yawa sannunku da gida.
Yanzu ku shigo?
Yanzu muka shigo, sannunku da gida.
Sannu sannu. Yawa sannu? Yawa.
Ƙawata ce, sunanta Rahama.
Ayya, sannan Rahama.
Sannu. Ni kan me kika dafa mana a gidan nan don yunwa muke ji?
Kin gan daga kicin din nake. Na aiki direba ya siyo min nama har yanzu bai dawo ba.
Ki ce za mu rasu kafin ya dawo.
Sai ka ce kun kwana ba ku ci abinci ba. Kin gan shi ma ya dawo.
Alaikum salam.
Sannunku.
Yawwa.
Kai min kicin.
To.
Ina so.
Na san wannan gayan.
Aina.
Na san wannan gayan.
Ina kika san shi?
Ba zan iya tunawa ba, amma dai in na tuna zan faɗa miki. Ni kamar na san ka.
Ni kuma?
Kamar na san ka a wani waje. Bara na tuna. A kawo shi na san ka.
Eh, ƙwarai na yi.
Exactly, a kawo shi na san ka tsallaken titin BUK hanyar Ɗorayi.
Eh, ƙwarai na yi aiki a gurin.
Ya sunanka?
Sadiq.
Sannan ka Sadiq.
Yawa sannu.
Kin ji ko? Ai na ce miki na san sa.
Sai kin je kin cika cikin ki? An gama abinci kuma ki ce kin ƙoshi?
Ha ba ke kuwa. Ki batta mana ta sha, in an yi girkin ba shi kenan ba? Shakin ji ƙawa.
Ni fa gayan nan ya mun.
Waye gai?
Sadiq mana.
Ke kuma ki rasa wanda zaki so sai direba?
To me? Kika san me zai zama nan gaba?
In dai Sadiq ne ya kusa aure ma.
Ina son sanar da haka. Ai kusa aure kika ce ba auren ba. Ko mawace ce sai na ƙwace shi.
Yana fasanta sosai.
Ko da ita yake yawo, balle ma na san bata fi ni zama mace ba. Ba ni nan sa.
Ba ni da nan ban sa.
To idan zaki je unguwa da me yake kiransa?
Ko da yaushe yana nan, ba kiransa nake ba.
To shikenan. Bari na je na kira shi. Sadiq! Sadiq!
Na?
Ni ce. Ikilima za ta je gida, ni kuma za ka kai ni kasuwa.
Ai kuwa motar nan babu mai.
Kar ki damu, zan saka mai a motar. Daga nan za mu biya gidan mai a saka mai a motar.
Ok, ba da.
Shikenan dama. Idan muka je hanya zan karɓi lambarsa.
Wace lamba?
Lambar ka mana. Za ka rantse ka ce baka bata lambar ka bane?
Na bata saboda bana son ta gane. Amma me a karɓar lamba ba sai mata kira na ɗauka ba?
Haba Sadiq, kiran ka fa nake ta yi a waya, ka ki ɗagawa. Daga ƙarshe ma kashe waya kai, shine sai yanzu zaka dawo?
Kina tafi kira na bayan kin san muna tare da ita. Idan na ɗaga za ta gane. Idan na ki ɗagawa zai je hankalinta. Shi yasa na kashe wayan gaba ɗaya.
Shine daga kasuwan sai yanzu zaka dawo?
Zirga zirga maka yi da yawa. Kin ga mun da ta sa a motar nan mai yawa ne shi yasa. Kuma kake ga laifi na. Ke kika ɗauki aron direban ki kika bayar.
To, so kake in ce kakka je su gane?
Abu ɗaya muka yi daga ni har ke hana su ganewa. Amma ki kwantar da hankalinki matata. In dai a kaina ne ki daina wani fargaba, babu wani abin da zai faru. Kin ji?
Hello? Kana ina? Ok. To da Allah idan ka kai ta, dan Allah ka zo mu haɗu kaji? Ok to.
Kin ga bai kamata dukkan magana ki ta koma ta yariyar nan ba. Please.
Ni fa ina da bala'in kishi, musamman ma akan ka mijina. In gaya ma gaskiya. Yawwa.
To ki bar dai maganar nan haka. Kai.
Shikenan kai ba za ka yi rayuwarka ba?
To. Muje. I'm so sorry. Ta dage cewa sai mun taho tare da ta. Idan na ci gaba da dagewa za ta gane. Ki haƙuri.
Za ta gane? Za ta gane?
Amra.
Haba dan Allah, dan me yasa zaki mare shi?
A'a Rahama, ni ne ban yi aiki na yadda ya kamata ba.
Ke wace take da zaki mare shi dan kawai yana tuƙa ki?
Ki haƙuri Hajiya.
Wuce dala mu tafi.
Ki haƙuri.
Wuce kawai mu tafi.
Gaskiya ne Ikilima, da gaskiyar ki ashe.
Sorry, kai haƙuri.
Da ki kwashe mun zani ne a kasuwa ki biyo ni gida ki ce za ki ɗaura min ne? Kin banza.
To, ai amma
Amma me? Haka ne mana.
Mu tafi a hankula mana.
An ƙya tafi a hankulan.
Na gama abincin. Don Allah ka yi haƙuri. Kai ma ka rama marar naka.
In gaya miki na damu ne saboda kin mare ni? Da a nan kika mare ni ko damuwa zan yi?
To, idan mun fita, kai ma ka rama a bainar jama'a.
Ba na buƙata. Kawai dai abin da na sani dai wannan sirrin ya kusa bayyana. Kuma wallahi za ki samu gagarumin matsala da ke da mahaifinki. Tunda na gane cewa ba za ki iya control ɗin kanki ba.
Wallahi zan dinga controlling ɗin kaina daga yau. Don Allah ka tashi mu je ka ci abinci.
Na ƙoshi.
Kaji.
Je ga nan zuwa.
Don Allah ka tashi mu tafi tare, don Allah ka daure ka tashi.
Wallahi. Yawwa.
Ah, sai Ikilima, sannun ku da zuwa.
Sannun ku da aikin gida.
Yawwa, bari in nuna maka hotunan nan da muka ɗauka. Gashi ma ka gani.
Sun yi kyau.
To kin ga masoyan asali.
Sun yi kyau.
Sosai. Salamu alaikum. A kuka kike yi?
Akan me zan yi kuka?
Ah, saboda an ƙwace miki saurayinki.
Saurayi kuma? Wannan wace irin magana ce, Ikilima?
Ki da Allah gafara can, kar ki ce min ba saurayinki ba ne ba, fasika kina ha'intan mahaifinmu.
Ya kamata ki san irin maganar da zaki dinga gaya min a matsayina ta matar ubanki, ba kowane irin magana ya fito bakin ki zaki dinga gaya min ba. Ko dan kin ga ban ɗauke ki a matsayin ba ne.
To ki ɗauka mana, nan da ba da daɗewa ba asirin ki zai tonu.
Kin san zuwa nan tare da wannan munafuka tana kuka saboda tana kishi kun yi hoto?
Kishi kuma?
Ban sa da kai ba, rufe min baki, baka da aikin ya ɗauko kai baka aikin yi amma kana ha'intarsa.
Me kike nufi?
Ka fi kowa sanin wanda kake cin amana.
An ci amanar Ikilima, kin ji ko? Ki abin da zaki.
Me yake faruwa ne?
Ikilima ce ta daddage sai ta min shari, wai tana zargina da ina neman direba na Sadiq, saboda haka ka sauwaƙe min kafin ta ɓata min suna.
Ke Ikilima, ban ja miki kunni akan yarinyar nan ba? Nan fa gidanta ne. Biki isa ki zo ki hana ta sakewa a cikin gidanta ba. Wato kina taya mahaifiyarki kishi ko? Tashi tashi. Jaira. Wannan kuma ce?
Ƙawarta ce.
Fita, fita ke ma. Kai ma tashi ka bani wuri ba ki. Tashi. Sani ka ne.
Me ya faru ne na kama akwai matsala?
Sannu ya jikin?
Da sauƙi.
Sauƙi sosai?
Da ɗan dama dama.
Bari ɗauko miki abinci ki ci ko?
Mm.
Ya ba za ki ci abinci ba bayan kin yi amai da yawa ba komai a cikinki. Ya kamata ki ci gaskiya.
Wallahi ba na sha'awan cin komai. Kawai abin da za a yi gobe da safe kai mu tafi asibiti.
A'a. Me nake gani?
Ka kusa zama baba.
Alhamdulillah. Illa dai babu halin da zan bayyana.
Za ka bayyana wata.
Allah.
Allah.
Kin ji wani daɗi da wani murna da nake ji sai ka ce na taka Arfa? Iya.
Hello? Hajiya ina wuni? Eh, na fita daga gida ina hanyar komawa gida kenan daga asibiti. Lafiya Hajiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya na ji kina ta sallallami? Me ya faru?
Alhaji ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azdan yayi?
Accident yayi da hanyar dawowarsa daga Kaduna shine ya hatsari ya mutu.
Mu tafi gida, mu tafi gida, mu tafi gida.
Eh?
Eh, mu tafi gida. Ki musu bayanin kina da ciki?
Ban gaya kowa ba.
To ki ɗauki takardar nan gobe ki je ki nuna musu cewar kina da ciki.
Ta yaya zan yi in gaya musu ina da ciki alhalin ba nasa ba ne?
Ba wanda ya san ba nashi ba ne ba. Kin ga idan kika gaya musu cewar kina da ciki, za a raba gado da shi. Za mu samu tarin dukiya mai yawa wanda za mu yi zama da ke har abada.
Gaskiya wannan zalunci ne. Bai kamata mu zalunci Alhaji ba, wanda ya ba mu kowace irin dama?
Kina nufin zan aure ki ne kuma in kuma fafutukar abincin da zaki ci? Bayan na saba da gidan nan komai akwai? To wallahi babu yadda za a yi ki mai da ni baya.
To, yanzu da kake wannan magana, ba mu kaɗai muka san cewa cikin da ke jikina ba na Alhaji ba ne, akwai Alhaji Bala.
Alhaji Bala ba matsala ba ne. Ke dai ki je ki sanar da su cewar kina da ciki.
Gaskiya ba zan iya aikata haka ba. Gaskiya.
To lokacin rabuwata da ke ya zo, ba za ki sake gani na ba.
Sadiq, kana nufin ɗanka zai zama ɗan Alhaji kenan har abada?
Ah, to.
Me a ciki bayan ni da ke zamu riƙe shi a cikin sabon zaman da zamu yi? Ke dai kawai ki je ki sanar da su. Za mu rabu har abada idan dai har baki bani haɗin kai na samu kuɗin nan ba. Saboda haka ki je ki sanar da su cewar kina da ciki, kuma wallahi ba za ki sake gani na ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, an shiga gidan Alhaji Bala jiya an kashe shi.
La hawla wala quwwata illa billah. Hello? Sadiq. Jiya an kashe Alhaji Bala har cikin gidansa. Ya aka yi haka ta faru?
Me yasa ki tambaya ta?
Ha. Jiya an je har cikin gidansa an kashe sa. Dole in tambaye ka, kai fa ka ce Alhaji Bala ba wani matsala bane. Ka gaya min gaskiya.
Ba Alhaji Bala ne abin damuwa ba. Rayuwarmu ita ce abin damuwa. Idan Alhaji Bala yana nan ba za mu samu yadda ya kamata ba. Saboda haka ki manta da Alhaji Bala. Ki tsaya ki tuna ni, ki tuna kanki, kuma ki tuna ɗanmu cikin wata rayuwa ta wadata da sakewa.
Sadiq zai iya kashe mutum akan abin duniya? Kuma nake son sa? Na ajiye ɗansa a cikin cikina? Kai. Na san wanda ya kashe Alhaji Bala. Babu mutumin kirki kamar Alhaji Ashiru a duniyan nan kuma a wannan zamanin. Mutumin da a kullum burinsa ya yi abin da ya dace, ya saka abubuwa a mahallinsu. Mutumin da a kullum yake sadaukar da buƙatunsa don buƙatun waɗansu su biya. Ina takaicin sanar muku cewa cikin da ke jikina ba na Alhaji Ashiru ba ne.
Daman na faɗa.
Ba yanda kika faɗa ba ne. Tunaninki ba zai taɓa kaiwa kan yadda al'amarin yake ba.
To waya abin yake? Kin ce yanzu Wannan ciki da ke jikinki ba ma na Alhaji Ashiru ba ne, to ya abin yake, nawa ne?
Ina so ki gaya min, shin a duniyar nan menene abin da zai saki farin ciki yanzu?
Direba.
Direba kuma?
Wanda zai dinga kai ni makaranta, domin karatu na shine kaɗai abin da nake so kuma ya rage min. Sauran dan a ƙwace mu.
Sauran ma ba ƙwace miki ba, in Allah yadda. Hakikanin gaskiya, lokacin da na ce na janye akan magana aurenki, ba ƙarya nake ba. Amma furcin da mahaifinki akan zai tsine miki shine abin da ya sa na canza ra'ayina. Saboda ni da ke mun san cewa abin da ya farta zai aikata idan har na ce na janye. Na aure ki ne ba wai dan ina son ganki a cikin kunci ba, sai dan ina son fita da ke daga cikin wannan ƙangin na saki a cikin farin ciki. Ina so ki gaya min wa kike so a duniyar nan? Duk wanda kike so a duniyar nan zan ɗauke ki da ke da shi, zan sake ki. Bayan na sake ki zan kai ku wajen malami na a ƙauye. Za a ɗaura muku aure a can. Zai kasance daga ni sai ke sai shi sai wannan malamin sai kuma Alhaji Bala ne muka san wannan maganar. Zai ci gaba da kai ki makaranta a matsayin direba, amma za ku kasance mata da miji ba tare da duniya ta sani ba. Wannan gidan da muke ciki a bayansa ina da wani ƙaramin gida. Zai dawo nan ya zauna. Zan fasa ƙofa a tsakanin gidajen guda biyu. Duk lokacin da kuke so ku haɗu da juna, za ku iya haɗuwa da juna. Magana mahaifinki kuma, idan muka je umra wannan shekara, sai na bari in mun je Ka'aba zan sanar da shi cewa ina so in gaya mai wata magana, amma ba na so yi jayayya akan wannan maganar. Ina so ya amince min. Na san ba zai ki ba saboda yadda amince da ni, yadda kuma yadda ya da ni. Idan ya gaya min sai in sanar da shi duk abin da na shirya. Kin ga da mun dawo daga umra sai a shaida wa duniya cewa ke da wannan yaron mata da miji ne. Na yi haka ba don komai ba ne, sai don Alhaji shi ya kasance silar samun arziki na. Ba zai kyauta a ce ya buƙaci in aure yarsa in ce na fasa ba. Haka zalika kuma ba zai kyauta a ce ina kallo ya tsine wa yarsa ba. Wannan tsaka mai wuya da na shiga shi yasa ne tunanin wannan abin shi zan tsara. Da fatan kin fahimta.
Na gane, na gode ƙwarai da gaske. Ba za a taɓa samun mutum kamar ka ba. Allah ya saka maka da gidan aljanna.
Amin. Ki daina kuka, na gaya miki ba na so in ga kukanki illa farin ciki. Kin ji ko?
Wannan dalilin ne da ya sa Sadiq ya kashe Alhaji Bala domin ɗan da ke cikina ya samu kaso daga cikin dukiyar Alhaji. Alhaji Bala shine kaɗai ya san sirrin da zai hana faruwar haka. Da na san Sadiq ba mutumin kirki ba ne, wallahi da ban taɓa san shi a rayuwana ba.
To, kun ga wannan shine dalilin da ya sanya ake so iyaye su taka muhimmiyar rawa a wajen zaɓa wa 'ya'yansu miji na gari. Yanzu nan ke kika faɗa da bakinki cewa Alhaji Ashiru mutumin kirki ne, babu kamarsa. A lokacin da na zaɓa maki shi domin ku yi aure, kika buga ƙafa ƙasa, kika tada ƙasa sama, kika tashi hankalinki a fituturke baki yadda ba. Gashi nan wanda kika zaɓa ɗin, kin ga abin da ya zama. Wa ya kai shi butulci?
A yanzu? Gaya mun wa kai shi butulcewa, wane ne shi? Irin waɗannan abubuwa ake dubawa. Saboda haka ya kamata kuma 'ya'ya ku riƙa ba iyaye haƙƙinsu, ku yarda da zaɓin da suka yi muku, domin a samu maslaha, a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yanzu ina amfanin wannan. Amra, ni ba zan yi maki baki ba, kuma ba zan faɗi mummunan kalma akan wannan al'amari ba, ba kuma zan yanke mummunan hukunci ba akan wannan al'amari. Zan bar wannan al'amari daga Ubangiji ne, sai dai in ce alhamdulillahi. Iyakan magana kenan. Kai, yau na ji abin da ya ishe ni.